Masoya bidiyoyinmu, mune muku albishir cewa kada ku tsagaita ko kuma ku kalle shi ba ku kalla har ƙarshe ba. Dan wannan bidiyon idan ka tsallake wani guri ko kuma baka kalle shi har ƙarshe ba, lalle zaka bar barkwanci na musamman kuma kai hasarar abubuwan dariya. Ga wayanda kuma za su sauke a wayansu, muna roƙon alfarma ku fara kallo ko da sau ɗaya ne akan YouTube, kuma ku kalle shi har ƙarshe a wannan channel mai suna Ɗan Sholi. Hakan zai bamu dama mu rinka kawo muku ire-iren su da ma wayanda suka fi su. Mun gode, a yi kallo lafiya. Akabta!
Jamilu! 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 Yanzu kai Jamilu, yayanka bai hana ka wannan shaye-shayen da kake yi ba?
Ki rage murya mana, kuma sai ya ji ne. Ina munafurci ne.
Saboda me zan rage murya? In ban da ma iskanci ma, yanzu har ka dawo da shaye-shayen cikin gida?
Ah, na a cikin gida ne nan ko?
A'a, kango ne a waje.
Bari in je waje tun ƙarasa sun dawo.
Dan Allah gashi ka je ka siyo min kayan miya.
Bari in je in ƙarasa in dawo mana.
Wato sai ka ƙarasa. Bari in je in kira shi sai ka gaya mai zaka je ka ƙarasa a waje.
Na hikima Allah ya kashe shi. Da rana ko babu sabulu.
Shi kuma mashayi fa?
Na fukawa Allah ka kashe ta dare da rana.
Gashi ka je ka siyo min kayan miya.
Na wani Allah. Sura kila ne Allah wurin gama mana.
Zan fa je in kira shi fa. Magana fa nake maka, Jamilu.
Kai, kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙasan kwalba ne da Allah. Ki bari mana. Ki bari mana da Allah. Ki bari mana.
Na ƙi in bari ɗin, wallahi zan je in kira shi. Magana fa nake maka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'udhu billahi minal matan yaya mai sharrin takura. A'udhu billahi minash sharrin matan yaya mai takura. Ya Rabbi, tsare mu daga sharrin matan yayu masu takura. Ya Allah. Kai. Tashi ne wallahi da wahala.
Bari in je in kira shi sai ka ce mai da wahala. Ba za ka iya tashi ba. Ai shi ce in kawo maka saƙon ka je ka siyo. Jamilu, magana fa nake maka, ko dai in je in kira shi din ne da gaske? Ka zauna a nan, zaka gan shi yanzu nan zai fito. Gashi nan.
Ina yake?
Jamilu.
Kai. Abin ya dawo cikin gida ma kenan.
Me? Kadangare ne.
Me ta ce ma?
Me ta ce mun?
Eh, me ta ce ma da ta zo?
Me kika ce mun da kika zo?
Da na zo ba ce maka na yi yayanka ya ce ka je ka siyo kayan miya ba?
Eh, haka ne.
To me ya hana ka tafiya?
Ce mun ta yi ta ce in siyo kayan miya.
To ka tafi da ta gaya ma?
Na ce mata zan wannan ne.
Za ka me?
Zan je ne.
Abin yanzu har ya kawo cikin gida?
Lalla, nuna mun mana ina aljihuna yake lalla.
Ga aljihun nan naka a nan.
Shegen makiri. Ya je ya tafi abin shi jikin shi ko.
Wallahi kuwa ga aljihun.
Kai, aljihun zamani wallahi. Ba na shaye-shaye wallahi. Kai, kai, kai.
Kayan shaye-shayen naka a aljihuna?
Ya nake jin gaba ɗaya ƙwari sun sai wani yawo suke, sai ga suna wani haka, wani haka ne. What? Kai, kai, kai.
Gani wannan kurciya ne. Da yadda aka yi Adam Zango ya ɗan harbe ta ne a nan. Sai da muka ce daina farauta ko? Amma bai ji ba.
Kai, wannan ba antinka ba ce?
To ba matarka ba ne.
Ba antinka ba ce?
Ba matarka ba ne.
Ya nike da kai?
Eh?
Ya nike da kai? Ya tsakaninmu yake da kai?
Akwai wannan ɗaki.
Ya matsayina yake gurinka?
Na fi ka tsayi kaɗan. Amma ka fi ni rikici.
Yana nufin menene halakan ku?
Eh. Ya da ƙani ne. Ya da ƙani.
Ni yayanka ne ko? To ita ma an yayarka ce.
Nine. Na fara. Na sinna.
Yanzu za ka je aikan ne ko ba za ka je ba?
Nawa fa na ce mata. Na ce mata zan je wallahi. Wallahi na ce mata.
Ba shi kuɗin.
Tana so ta haɗa mu da kai ne.
An shi kuɗin.
Gashi.
Wallahi ki daina haɗa ɗan uwa da ɗan uwa.
Cefanen kayan miyan tuwo za ka yi mana.
Jollof ko dafa duka?
Tuwo aka ce ma. Ni to wannan kaddara da me ta yi kama?
Soyayye ko dafaffe?
Malam, tuwo aka ce maka, kayan miya zaka siyo, ka siyo mana kuɓewa, tarugu da albasa.
Gaskiya ni ba na so. Baran ci tuwo ba gaskiya. Kwana na nawa ina cin tuwo.
Mai gida, ka ji mai zaman banza fa.
Ya manta tuwon da na ɗauko shi wanda yake ci daga ƙauye ya zo nan kai kai.
Kamar wani ɗan gida Malam Shehu.
Daga yau ina gaya ma zan sa ma doka da shigowa gidana ga baki ɗaya. Wai me ma yake ka ɗaukar mun?
Za ka siya mun Doki. Ban iya doki ba wallahi.
A alade, alade zan sai ma.
Malamin mashin ma tsaro.
Me ya kai ka ɗaukan mun riga? Riga ta ta angwanci za ka je ka ɗauka ka sa.
A to ai.
Mai gida, jiba fa babu ma kaya fa a cikin shi.
Haka kake so.
Sai anjima.
Cefanen tuwo fa ta ce ka je ka yi.
Ai ni na shinkafa zan yi gaskiya.
To yanzu na shinkafa za ka yi, ka san me za ka siyo?
Haka ne fa. Ban sani wallahi. Faɗa mun. Faɗa mun.
Tom.
Yanzu abin da shi yake so zaki ko abin da ni nake so? Da shi da ni da shi wa ya aje ki?
Kai ka ajiye ni, mai gida.
To abin da yake so zaki ko abin da nake so?
To na ga ɗan uwanka ne kuma shi kaɗai gare ka ai.
Ha, yanzu kika dawo hanya wallahi. Amma da kina so ki raba ɗan uwa. Na dawo ɓangaren ki ma wallahi. Na ki tafi yaji ma mu tafi tare ba.
Kana cikin wahala in dai ka dawo ɓangaren ta. Wallahi kana cikin wahala.
Za mu yi yaji wallahi sai mu tafi gidansu wallahi.
Kai da waye za ku yi yaji?
In ka dame mu wallahi.
Kai da waye za ku yi yaji?
Ne da ke mana.
Banni da mijina, kai kaɗai ka yi yajin ka.
Ku yi tumatir ma ba yaji za ku yi ba. Yanzu dai ka je ka yo cefanen, ka siyo kayan miya wanda za a yi miya, sai a yi shinkafa da miya. Ba don halinka ba. An saba.
Da me zan siyo?
Ka tambaye ta, ni ke girki ko ita?
Me da me za su?
Za ka siyo min tumatir, tarugu da albasa.
Ɗanye ko busasshe?
Ɗanye za ka siyo.
Kuma kar ka siyo nama don ban da kuɗi da yawa, ba za a ci da nama ba.
Mai ƙiba ko tsamalele? Ko lukuti?
Ka ga mai gida?
Ba ni kuɗin. Ba ni kuɗin.
Ba zan bayar ba.
Za fa ka dawo mana da canji fa.
Na.
500 na baka, za ka dawo mana 200. Duk abin da za ka siyo min, ka siyo min tumatirin 150, tarugun 50.
Kuma a haɗa ma da kabeji.
Kanwa fa?
Me zan yi da kanwa?
Kaddara.
A siyo kananzir.
Ha!
Fetur za ka siyo.
Ni da nake da gas, me zan yi da kalanzir?
Ya, bari ta wuce da Allah. Kar ka je ka jefa min ita rijiya, gara kai ka faɗa da ita ta faɗa. Wuce, wuce ka wuce. Bi ta nan. Kuma wallahi kar ka daɗe, in ka daɗe ba za ka ci abincin nan ba.
Da aike shi waje siyo abu da Allah. Ya sa mutum ya zama ƙanin mijina. A wannan. Me ma ta ce zan siyo mata ne ma?
Bari in ɗan kira ta ne, ta ɗan tuna mun. To ina wayan ne kuma na sati ne? Matsalan waya ma kenan, sai ka ta neman waya ma ba ka samu.
To wannan kuma me yasa yake kira na? Hello?
Ina kwana?
Kai ma ina kwana, ya aka yi?
Ya suna.
Ka faɗa min me ya faru, ya aka yi?
Yanzu kina gida ne ko kin fita ne ko kin je unguwa ne ko za ki je unguwa ne ko kin taɓa zuwa unguwa ne ko kina sha'awan ki fita ne ko da kin fita ne kuma kina da naman fitan da kika ne ko kin taɓa fita ne ko kin yi niyan za ki fita ne kika fasa ko ba za ki fita ba ne ko kin yi wankan fita ne.
Ka ji min wani wawan tambaya dan Allah, ba yanzu na ka fita ka bar ni a gida ba kuma kana tambaya na ko na fita?
Na so ki mun wani taimako ne da Allah.
Faɗa, ina jin ka.
Ki ɗan shiga ɗakina da Allah ki duba mun ko na manto wayana.
Wayarka kuma? To ka bari idan ka kawo min aiken nawa sai ka shiga ɗakin ka duba ko wayan yana nan.
To ai na so ne ai ki duba mun wayan ne idan tana gida. Dama zan yi amfani da wayan ne sai in kira ki ne in tambaye ki me ma kike so in siyo miki ne, saboda na manta ne ma abin da zan siyo. Sai kuma ban samu wayan ba, shine nake so yanzu ki gaya mun ina wayan take ko tana gida.
To yanzu ka san me zai faru? Ka dawo gida sai ka zo ka duba wayan.
Ke ba kiya taimako ne?
Ba wai bana taimako ba, ka san ɗakin naka ne ni bana shiga ai. Kawai ka dawo sai ka shiga ka duba da kanka.
Yau Allah rufa mana asiri. Su mata gaba ɗaya lamarin su ma sai du'a'i wallahi. Sai ka ta wannan wasu ba za su taimaka ma ba. Tana son in zo nema. Ta gani na ni ba mijinta ba, haba lalla.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mai gida, ni wannan saƙon ma wallahi da kai ka tashi ka je da kanka. Ka san me yaron ne yake yi yanzu? Yanzu kira na fa yayi wai dan Allah wai in duba mai wayan shi, wai ya manta da wayan shi a gida.
Ban gane ya manta da wayan shi.
Na ce me zai yi da wayan, wai zai in ya ga inda ya ga wayan ne zai tambaye mu wai me muka aike shi ya siyo.
To da wani waya ya kira ki?
Shirman shi ne kawai, kaga in muka tsaya jiran shi wallahi yau ba za mu yi girki ba. Kawai in akwai kuɗi a hannunka ka tashi ka je ka siyo kayan miyan nan.
Shaye-shayen nan ya fara taɓa shi kenan. Allah ya tsare in ba sai na mai da shi ƙauye ba. Bari in je in dubo wasu kawai. Amma in ya zo ki karɓar min kuɗi na.
Zan ansa.
Bari in je in dubo in gani.
To a dawo lafiya.
Malam, ka taimake ni da Allah.
To da me zan taimake ka?
Da Allah, kamar na ga waya a hannunka, kana da memory a ciki?
Ya akwai waya mana, har da memory akwai.
Ina so zan ɗan kira gida ne da Allah, zan ɗan tambaye su wani abu.
Amma ban da kai mahaukaci ne. To me ya haɗa waya da memory kuma da wayan da kira? Layi ne shi? Memory fa waƙa ake sha da shi ba.
Haba, na manta ne, na manta ne. Zan ɗan kira gida ne da Allah.
To yanzu fa in nan ba a sa a kira.
Ah, ka duba wannan namban matar yayanmu za ka kira da Allah.
To ya za in nemi nan ka nemi namba a wayata kuma kai ka ce za ka kira, kuma ni ban san ka ba, ko taimaka ma zan yi.
Ba ka da namban ta?
A ni ba abin da ya haɗa ni da shi ita.
Ka duba da Allah. Sunanta Larabiyo.
Kai Allah, kai mahaukaci ne Allah, ka je ka yi shaye-shayen ka. Ya za ka ce in kira ma wani haku a waya na?
Ka kira mana Allah.
Allah wuce ka ban guri Allah, ba wani kiran da zan ma. Kai Allah, kai ma mahaukaci ne.
To ara min SIM ɗina mana lalla, sai wani sai kira, sai kira, sai in dawo da shi.
Lalle kai mahaukaci ne. Je kan bolan can ka je ka kwanta na kwana 2, zan kawo ma SIM.
In na kwanta ka samu ni.
Zan kawo ma, ka je ka kwanta kan bolan can.
Zuwa ran Laraba kenan ko Alhamis?
Har Alhamis ma zan kawo ma. Nan da Juma'a ma. Mahaukacin banza.
Kana bikin Disamba ne?
A'a, bikin azumi nake.
Sannu da zuwa.
Bai dawo ba?
Wallahi har yanzu bai dawo ba.
Akwai aiki kenan. Gashi kuɗin ma ba yawa, kaɗan ne dai kawai na karɓo.
Ya dai fi da a ce mu zauna muna ɓata lokaci muna jiran shi.
Ma wannan wawan yaron. Allah kyauta. Koma ka rufe min gida. Koma ka rufe min gida na ce.
Wannan ya ma san kana yi ne?
Na Allah, rigan kan nan daga ina wai aljihun nan yake na rigan?
Koma ka rufe min gida. Tashi.
Kai, wai yanzu ka san fa ana sauri fa. Ba zan je siyan kayan miya ba ne kuma ka dame ni wai in rufe ƙofa da Allah. Haba da Allah. Ana sauri da a yi girki. Ka zo kana ta ce min wai in koma in rufe ƙofa. So kake mu ɓata lokaci kuma ka zo ka ce ba a yi girkin nan da wuri ba. Ka ce laifina ne. Ka zo ka aike ni ban kawo kayan miya da wuri ba. A je kuma ƙarshe ma ka kwana da yunwa. Washe gari ka tashi kana ɓarka zawo. Sai abun ka ya dame a ce na cuci yayana. Sai wata rana ma nan gaba na tashi na girma, na tashi takarar gwamna, kawai a ce ai wane da adalci, wane kyautata wa 'yan uwana. Ka zo ka ɓata mun kariya na. Kuma a lokacin kundin tsarin mulkin dimokuraɗiyya ma ya canja. Ba sassauci, ana hukunta mai laifi. Wannan wane irin abu ne? Wannan munafici ne ko kuma ƙyashi ne lala. Haba lala. Ba na son irin wannan. Ni ba ɗan iska ba ne.
Ka gama?
A, to ai ban fara ba.
To fara.
Sai na je na zama gwamnan ne. Sai in yi shugabancin ne, sai in gama ne.
Yanzu tun ɗazu da aka aike ka ina ka je?
Ba ta gaya ma ba.
Na tambaye ka ina ruwanka da bata gaya mun ba.
Kai, inna lillahi. Na zo kaman mutuniyar kirki wai ta fara haɗa kai, yanzu kuma ta ƙara raba kan 'yan uwa. Wai ya zubillahi, wai ya zubillahi. Wannan tudun goshin naki duk annamimanci ne da gulman tsakanin 'yan uwa.
Nawa dai, nawa dai, ba nata ba, nawa dai. Ka ce nawa ya fi sauƙi. To yanzu ina cefanen da aka tura ka kai?
Na kira ta ne, na tambaye ta wayan ne. Ina yake ma wayan?
Ba na ce maka idan ka dawo sai ka shiga ɗakin ka duba ba?
To, bari in duba abun.
A'a, ka je ka duba me?
Wayarta ne zan duba.
To da me ka kira ta?
Kai, kai, kai. Zumuɗi. Ba. Amma ka ji wawuya fa. Wanda download ba.
Da wayan ne fa na kira ta, amma ba za ta ce min wayan yana da shi na kira ba. Wannan wani irin abu ne lalla. Mata ma they don't give up aladan ne.
Yanzu ita ce wawa ko kai ne wawa? Kai da ka kira ta da wayan, ya zaka ce kuma ta tuna ma wayanka? Yanzu tsakanin kai da ita waye wawa?
Eh to shikenan, mu yi raba daidai kawai. Ta riƙe rabi, in riƙe rabi. Ni wa ita wa.
Ba ni kuɗi na. 500 ne kika bashi dama?
500 na bashi.
To Allah ya miki arziki, kuɗin ya dawo. Yanzu ka koma gurin da ka kira ta. Ka gane? In ka koma daidai gurin, sai ka kira ta ka tambaye ta me za a siyo. In ka tambaye ta me za a siyo, sai ka dawo ta baka kuɗin, sai ka koma ka siyo.
Koma ka siyo.
Ah, wannan dai na fahimci kawai kuna so ku ban wahala ne. Kawai yanzu na je kawai dan an so muku bashi.
A'a, dan me za ka karɓo min bashi ni da kuɗi na?
A to, wallahi ka ci bashi.
Wallahi in ka karɓo ba zan biya ba. Ban taɓa tura ka cin bashi wurin kowa ba a unguwan nan.
Wallahi sai ka ci bashi.
Har da wallahi sai na ci bashi.
Allah sai ka ci bashi.
Ina gare naka ce fa nan ne za ka fara yiwa ka kawo mata. Ba wani kuɗi da zan biya.
Wallahi billahi la ilaha illa huwa sai ka ci bashi.
Sai na ci bashi. Ƙarshen ta ƙauye zan mai da kai.
Wallahi sai ka ci bashi.
To shikenan. Ja, rufe mun gida, rufe mun gida.
Kuma ko ka ban kuɗin zuwa ƙauyen ma zan kashe, kuma sai ka ci bashi.
Allah ya shirya ka.
Wallahi sai ka ci bashi. Wallahi sai ka ci bashi. Sai ka ci bashi ko ba ka so wallahi.
Baranko, ba a hankali, ya aka yi ne?
Ya zai ce mun wai ya aike ni kuma yana mun abu kaman mai son banza da Allah.
Waye ne Baranko, waye ne?
Wannan ɗan mutumin gidan nan wannan.
Ok, ka ce min wanka.
To yana abu kaman mai son banza. In ban da son banza ba. Ya aike ni ya anshi kuɗi. Kuma sai ya ce wai ba zai ban kuɗin ba, kuma ba zai ci bashi ba. Ka ji fa, ba zai ci bashi ba.
A'a to Baranko, in ya ansa kuɗi kai ba hutar da kai ba? Sai ka je can ka sha sholinka.
Wallahi sai ya ci bashi.
Sai ya ci bashi, ka ɗora ma wanka bashi?
Wallahi sai ya ci bashi.
To akan wani dalili?
Kawai sai ya ci bashi. Sai ya ci bashi. Za mu kwana da yunwa ne. Eh.
Kamar ya za ku kwana da yunwa?
Yanzu ni ka duba irin wannan da Allah.
Me ya faru Baranko? Ka ban bayani mana. Ka san fa ni mutumin ka ne fa.
Tuna mun da Allah, na manta wallahi.
Kai.
Wannan abun da ya mun nema gaba ɗaya rikitar da ni.
Kai, Baranko, anya yau zan iya da abun kan nan? Ban ba da wata lafiya fa sosai. Daga ganna akan hanya nake wallahi.
Da Allah ka tuna mun, ɗazu akwai wani guri na ɗan tsaya, na kira gida a waya, sai na nemi wayata. To kuma yanzu na manta gurin ne da Allah. Nuna mun a ina na tsaya ne ma, zan je daidai gurin ne in ƙara yin waya.
Ok, daidai inda ka tsaya kai waya ɗazu zan tuna ma sai ka ƙara zuwa gurin.
Eh mana.
To, ai Baranko, mafita ita ce yanzu ina tunanin za ka je gurin ne ka tsaya. Ka gane? In na zo na ganka, kaga sai in tuna ma.
Zumbuɗi. Wannan kwan gaba kwan baya ne ai.
To ai duk kusa haka ne Baranko. Ai duk maganar ɗaya ce.
Mutane kuma ma hatsabibai ne ma, ba sa tuna ma.